أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهضر، والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Asabar 26 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 12 ga watan 12 miladiya 2020, wato 12 12 20 20 shine lissafin 12 ga watan Disamba kenan 2020. Alhamdulillahi, muna cikin wannan jilsa ta wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada da ke cikin ƙaramar hukumar Nasarawa cikin birnin Kano. A cikin abubuwan da suke zuwa dangane da abin da ya shafi janibi na Sayyidina Rasulullahi, don mu gaba ɗaya iya karatunmu kenan. Duk wani karatu da muke a cikin addini gaba ɗayansa, ko ma wani fanni ne, yana mayar da mu ne zuwa ga Sayyidina Rasulullahi. A mai saurare wala Allah zai ce mun yi alkawari yau Asabar za mu dawo da karatun Ruhul Adab. Gaskiya ne mun yi wannan alkawari, amma zawiyar muna cikin wasu hidimatu, karatun kaman ba shi da takamaimai tsakanin jiya da yau da gobe. To yanzu dai Allah ya ba mu dama mu zauna. To saboda haka tunda muna cikin hidimatu na wato a bukukuwan wasu kadimai a cikin wannan zawiya, kuma a nan ake komai, to shi yasa karatun yanzu dai zai zo ne wanda ba mu tsammanin ma yau din zai zo ba. Gobe sai yanda Allah yi, kamar jiya karatun bai zo ba. Saboda haka amma yanzu alhamdulillah za mu yi amfani da wannan dama mu ci gaba da nazari cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wadda muka ɗauko ta muke duba wannan sura mai daraja mai girma, Suratul Ahzabi, wadda muka yi alƙawura cewa insha Allah ire-iren waɗannan surori, tare ku da cewa dukkanin Alƙur'ani, dukkanin ayoyin Alƙur'ani yabo suke da girmamawa da fito da matsayi na Sayyidina Rasulullahi. Amma akwai wasu surori keɓantattu kamar irin wannan sura ta Suratul Ahzab, kamar irin Suratul Tauba, kamar irin Suratul Fatihi, kamar irin Suratul Qital wadda ake kiranta Suratul Muhammad, da ire-irensu, wadda su nazarinsu na daban za mu dinga ɗaukan aya-aya ko aya biyu-biyu ko kalma-kalma a ciki ba tare da jan baƙi ba, muna ƙara nutso cikin wato ƙwaƙulo wato ilimai abin da Alƙur'ani ya tattaro. To saboda haka za mu ci gaba da wannan duba wannan sura sai rana Asabar mai zuwa insha Allah, kamar yadda muka alƙawari, sai littafin Ruhul Adab ya dawo mu ba shi ranaku kamar 3 zuwa 4 insha Allah. Saboda haka masu tarawa da mu a irin wannan lokaci muna maraba da su a kowane ɓangare, musamman shafin Facebook na shafin zawiyar Malamini Mai Diwani Tudun Wada, ko shafin Awali Diwani Diwani, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Zulaideni Yusuf, ko shafin Umar Abdullahi, ko kuma shafin Aminu Mai Diwani din ala'ayya halin, ko kuma waɗanda suke tarawa a manhaja ta YouTube ta shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani ko Aminu Mai Diwani ko shafin Amina A, kamar yadda yake a rubuce. To alhamdulillah, wannan sura ta Suratul Ahzab za mu tashi kan aya ta 6. Yau aya ta 6 za mu duba cikinta a cikin wannan tafsiri na Maulana Shehu Ibrahim Nyass, littafi mai suna Fi Riyadut Tafsiri. Masu bin mu wanda suke da tafsirin a hannunsu su nemi sifili na 5 kuma shafi na 29 za su duba. Wannan aya, aya ta 6, ita ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura.
Wannan aya ita za mu duba a yau insha Allah. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yana faɗar ɗan sunan Annabi Muhammadu ne, annabiyu. In aka ce annabiyu a nan, ana nufin Annabi Muhammadu. Ko da cewar in an ce annabiyu zai iya zama wani annabi daban, amma annabin da ka sani shine Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ake nufi, ba Annabi Musa ba, ba Annabi Isa ba, ba Annabi Nuhu ba, ba Annabi Adamu ba, ba Annabi Ibrahim ba, ba Annabi Salihu ba, Annabi Shu'aibu ba, kowane annabi ba, Annabi Muhammadu ake nufi. Saboda magana ake da sahabbai muminai, wanda ake magana akan ƙabiyar Zaidu, magana ake akan yanda su sahabbai ake nuna musu ladubba, yanda za su zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda ake gaya wa muminai na duniya gaba ɗaya tun daga farko zuwa ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku sani, kaga nan koyarwa Allah yake yi, ku sani ku halitta, annabiyu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, aula bil mu'minina min anfusihim, shine mafi cancanta fiye da muminai. Wannan ma'anoni ne a ciki, ya fi muminai cancanta akan muminan, kuma ya fi muminai cancanta a karan kansa. Shi ya fi son mu fiye da yadda muke son kanmu, to kuma wajibi ne mu so shi fiye da yadda muke son kanmu, wajibi ne, sallallahu alaihi wasallam. Saboda lamarin manzan Allah, abin da ya sa, hikimar da ya sa muka ɗauko irin waɗannan surori, saboda zamani ne na ana auna wa mutane annabi da hankali, zamani ne mai haɗari, zamani ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana auna wa mutane girman manzo Allah a hankalce, shi ko annabi ya fi gaban hankali. Shari'ar Allah ma an ce sabanin hankali ko? Shari'a sabanin hankali, wato abin da Bahaushe yake cewa shari'a sabanin hankali, haka yake. Shari'a ta wuce hankali, ballantana wanda aka baiwa shari'a kuma, ballantana wanda aka sallama aka ce shi zai yi shari'ar. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka miƙawa aka ce ya shari'ar, komai yayi daidai. Wa ma yantiqu anil hawa, qul inna ma unzirukum bil wahyi. Haka Allah ya ga manzo Allah. Yanzu a shar'ance, a hankalce da aka ce shari'a sabanin hankali. Idan yanzu aka samu wani mutum musulmi ne, ko da ba mai yawan ibada ba ne, ko da kuma maƙaryaci ne wannan musulmin, kai ko da mazinaci ne, ko da ɓarawo ne, ko da ya tattaro duk wasu ɓarna da yake, wannan saƙo da yake, ai saƙo baya kafirtar da mutum, aiko yawan saƙo matuƙar ba ridda ba da abin da ya kama da ita baya sa mutum ya kafirta. Eh, dan adam baya kafirta saboda yawan saƙo. To haka samu musulmin da mai saƙo ne dare da rana, sai aka samu za a yanka rago ko tunkiya ko ɗan akuya ko kaza, sai aka kira wannan musulmin ya danne wannan abin yanka, ya ce bismillahi Allahu akbar, i yanka wannan abin yanka. Ya yanku ko bai yanku ba? Ya yanku. Za a ci ko ba za a ci ba? Za a ci. Saboda me? Saboda yankan musulmi ne. Eh, kai ba ma yankan musulmi ba, hatta yankan halil kitab shari'a ta nuna a ci abincinsu in dai da sunan Allah suka yanka. To abin da muke so mu kawo nan, so muke mu gaya al'umma shari'ar Allah ba da hankali yake auna ta ba. Girman manzon Allah ba a hankalci ake cewa ba kaza ya kamata yanzu ka gaya babanka haka ka a'a, manzon Allah abun koyarwa ne shi. Manzon Allah shi aka ce mu kalla. Yanzu idan wancan musulmi mai sabo yanka abin yanka za mu ci. To idan muka samu wannan ragon ya mutu a turke ba, ragon mutuwa ya a turke ba yanka haka ba, ga wanda wani fasikin musulmi idan ne yanka da bakin ƙarfe, amma kuma ga abin da ya mutu a turke, wanda da ya mutu a turke wa ya kashe shi?
Allah.
Allah ne ya kashe wancan da turken, ko ba haka ba?
No.
Amma yanzu a hankalce wa ya kashe wancan wanda aka yanka? Wanda aka yanka a hankalce don Allah wa ya kashe shi?
Mutum.
Mutum ne ya kashe shi gaskiya. Hankali ya yadda wancan dai mutum ne dan ne shi ya zauga masa wuka, ko ba haka ba? To sai aka aje ma da wancan mutuwar turki, mutuwar Allah, ma'ana wanda Allah ya kashe, da wanda kawai wani mutum ƙato fasiki amma dai musulmi ne ya zabga masa wuka, a hankali wane ne ya fi cancanta a ci? Na Allah. Mushe kenan, mushe shine na Allah, dan kam Allah ne ya kashe shi wannan. Eh, to a sharafa, a shari'ar Allah wanne za a ci? Wanda ƙato yanka, bakin ƙato fasiki amma dai musulmi ne. To kaga wannan an zubar da hankali tintini, ba hankali a nan gurin sai dai imani.
To ballantana yanzu an ɗauko zamanin da kawai da hankali ake auna mutane girman annabi. Allah ya tsare mu daga wannan fitintunu dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wallahi musulmi su shiga taitayin su, kai taka tsantsan daga cewa kaza ya kamata, kaza ya kamata, kaza ya kamata. A'a, ba ya kamata ba ne. To shi yasa wajibi ne a yanzu, ba wai ni ɗan ƙarami matashi ba, malamai, shehannai, masana, matasa su fito cikin jajircewa, a daɗa jajircewa fito da lamarin manzan Allah. Ba da hankali yake auna manzan Allah ba, sai dai imani. Shine abin da Allah yake gaya mana a wannan sura ta 6. Aula bil mu'minina min anfusihim, manzan Allah shine mafi cancanta fiye da mu'minai a karan kansu. Fi ma da ahum ilai, cikin abin da annabi ya ce ayi, ya kirawo su, wa da adhum anfusuhum, kuma ga abin da son zuciyarsu ya kirawo su. Ga abin da kake gani, akwai samu, akwai samun kuɗi, akwai samun gidaje, akwai samun motoci, akwai yin abin da ka samu na rayuwa, amma kuma annabi ya ce ka bar abin. To komai daɗin abin, komai kyan abin, komai kwaskwarimar da zayo abin, a matsayin ka na mumini dole ka bar wannan abin ka bi faɗin manzon Allah. Kuma wannan na manzon Allah da annabi ya ce ka bi, ko da kana ganin ɓaci a cikinsa a zahiri, ba samun dukiya a cikin wannan abun, bari dai kawai haƙuri ne, to na annabin shine aula in dai ka tabbata mumini. Allah ya ba mu sallama annabi. Mu fatan mu Allah ya ba mu ikon bin faɗin manzon Allah da aikin sa cikin kowane abu, ko zuciyarmu tana so ko ba ta so, ko zuciyarmu tana son wannan abun ko da ko ba ta so. Shine fima da ahum ilaihi wa da adhum anfusuhum ila khilafi, sai son zuciya ya kirawo su zuwa sabanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarta, saboda suna ganin can ita ce wayewa, wataƙila shine abin da turawan yammaci suke yayi, ko ƴan boko wanda ba san addini ba shine yayin su. To sai ka duba wannan yayin, wannan abin da ake ya saba annabi ba shi alga ta mala. Yawwa, idan ya dace da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ko da ba gidajen gidadawa ne yake yi, to kai da ka zama ba gidaje a cikin bin annabi, da ka zama waye a cikin saba manzon Allah. Allah ya kare mu. Shine idan amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, shi Ibrahim yana sharhi kenan, yana sharhi, ya ce idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni bi shay'in da wani abu, wada'atin nafsu, sai son zuciya yayi kiranka ila shay'in, zuwa wani abu akhara daban, fa alayka bima qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Shi Ibrahim ya ce to ina umartarka ka bi abin da Annabi Muhammad ya faɗa. Eh, ka bi abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, shine abin da yake nufi. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabiyyu aula bi kulli mu'minin min nafsihi, shine abin da ya shari. Manzo Allah shine mafi cancanta fiye da kowane mu'mini, shi kansa mu'minin a karan kansa. Wato karatun mai zurfi ne a cikin balagar Qur'ani, karatun mai zurfi ne wannan ayar da ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Ijazi na alqur'ani akwai magana da yake yi, bara mu fito da abin gwargwadon yadda ya fito. An ce annabi ya fi ka kai, ga abin da kake so, soyayya mai zurfi ga na annabi, sai aka ce ka bar naka ka bar na annabi. To da Allah da annabi, dan adam a duniya wa ya fi so? Dan adam a duniya wa ya fi so? Kansa. Domin wuya tana sa a gudu a bar uba, wuya te wuya a ga mutuwa a gudu a bar uwa, ko ba a yi? Wuya ta yi wuya a gudu a bar mata, a bar ‘ya'ya, a bar dukiya, a bar gida, ko duk ba ga haka ba. Duk inda ake samun matsalolin na tashi hankali, muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da ƙasashen musulmai. Ca nake akwai garuruwan da ake zuwa a banka musu wuta, a harbe su, ca nake guduwa ake. Ana ɗaukan kaya, ana kula da uwa, ana kula da uba, ana kula da ‘ya'ya. Ca nake kowa ta kansa yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bayani wannan. Ta nake kowa ta kansa yake yi. An gane? Ana barin komai, kowa ya yadda. Mai saurare ma ya yadda. Ba abin da ba a bari. Mutum yana gudu ko baya gudu? Da wa yake gudu? Da kansa. Ta za ka yi da kan mutum yana gudu ne da kansa. Da ya ga wuya sai ce kafa mai naci baki ba, wai wa yake gudu? To wannan gudun da kake kabar kowa kabar komai dan ka tsire da ranka, to annabi ya fi ran naka kuma.
Na'am.
Kaga a nan Qur'ani ne yake ma magana malam. Annabi ya fi ranka. Annabi ya fi ranka. Yanzu la ilaha illallah. Eh, annabi ya fi ranka.
Ka san kwa duniya ba abin da ya fi ranka ba, ko uwarka ba ta fi ranka ba. Kai wani ma salin alin ba ma wani tashi hankalin ba, ya gudu ya bar uwar tasa. Ba ma wani tashi hankalin, wani ya gudu ya bar matarsa. Ba ma wani tashi hankalin, wani ya gudu ya bar ƴaƴansa, ko ba haka ba? Dan adam yana da san dukiya, to dan adam yakan watsar da dukiya ya gudu tsere da ransa. Ai ana haka. Cana ke da ba suna zara wuka su ce kawo ko a soki mutum, ba miƙa yake ba. Da sauri ana yin wannan. A zara wuka ce kawo, sai ya kawo. Kaga ya ba da abin da ya fi so, dukiya kenan. Saboda ya tsira da ransa. To annabi ya fi ranka. Maimaita muke. Ba rashin balaga ba ne, maimaita muke, girman annabi muke ciki. Annabi ya fi ranka. Shine annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Kai mumini, kai musulmi, ka je kai tunani akan haka. In dai kana tunanin wani abu na jin daɗin rayuwarka kaɗan fiye da tunanin manzon Allah da ƙauna annabi da sauranka. Wallahi yanzu wani tunanin yayansa yake kullum, wani tunanin budurwarsa yake kullum, wani tunanin amaryarsa yake kullum, wani tunanin shagonsa yake kullum, wani tunanin business ɗinsa yake, amma baya tunanin annabi. To wallahi kai kanka hisabi. Ma'auni ne wannan, ma'auni ne. Me ka yawaita tunani a cikin zuciyarka? In annabi ne da ƙauna, to ka fara cin jarabawa. Amma in dai akwai wani abu da kake yawan tuna ba manzon Allah ba, to mun baka alƙalamin hisabi, kai kanka hisabi da kanka. Wallahi wallahi kai kanka hisabi. Wani saboda soyayyar gimbiya, hajiya, budurwarsa ko matarsa ko amaryarsa, mafarkinta ma yake yi. Gashi nan an ɗaura masa aure da ita, gashi nan da ita. So ake annabi ya tsaya a cikin zuciyarka, kai ta wannan tunanin har ka dinga ganin sa a cikin bacci, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ake ma annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Allah azurta mu da ƙaunar annabi.
Amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa ana aula bil mu'minina min anfusihim, ni na bi mu'mine fiye da kansu. Bari ka shi kuma inda yafi ƙaunar kan. Shi dan adam yana son inda dan adam yana son wanda zai dinga bashi kuɗi kyauta. Dan adam yana son cin bilis a al'adarsa. A samu wani mai dukiya ya ɗauki nauyin ka, ciyar da kai, shayar da kai, tufatar da kai, ya baka gida, ya baka mota, ya kai ka Saudiya in ita ce muradinka. Eh, sai ka ji kai Alhaji, ai ni tsakanina da Alhaji kam ko sai ka ji na ko uban da ya haife ni. Ka ji amma ya fara balaga, wai tsakanina kam da Alhaji ko uban. Ka ji akwai magana fa, so yake fa nan gaba ya rena ma uban ma. Ai ni tsakanina kam da Alhaji wallahi ko uwar da ta haife ni. Kai malam ɗaya. Eh, to annabi ne ya faɗa a hadisi ya ce duk mutumin da ya bar duniya, in ya bar dukiya fanta a sama, in yana da magada a ba su. Yace annabi ya ce ba ruwa na a ba su. In uwarsa ce a duniya ko babansa ko matarsa ko yansa, a ba su, a raba musu. Amma idan wannan fan taɓa saman ake bin wannan mamaci bashi, a zo zan biya. Ga mun wanda zai ma haka. Ga mun wanda zai ma wannan. Annabi ne ya ce duk mumine fa, ba wanda ka a duk mumini. A lokacin da annabi ya kira haka, annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallallahu alaihi wasallam. Kaji fa. To ai ko dan adam yana son wanda zai saka masa bakin buhu ko? Shi dan adam yanzu ya fi son wanda zai bashi ATM kare ce je ka ɗebi yanda kake so. Ai dan adam yana son haka. Ka samu wani babban mai kuɗi buluniya ya ce ga ATM, ga lambar nan, har ka kace ta taso, to ga ATM na, ka je ka ɗebi yanda ka ga dama. Kai wannan akwai soyayya. To annabi haka ya maka tun kafin ayyuka. Haka ya maka, ya baka ATM ɗin rahamar Allah, ka je ka ɗebi yanda ka ga dama dalilinsa. Kuma dukiyar ta zahiri aka yi wa sahabbai. Shi ne abin da Shehu Ibrahim ke so ya kawo mana. Yanzu wannan karatun ko shi muke ba shi kenan ishe mu ba. Idan ma ai bukatan mu kenan. Zalika ma kunna nabghi. Aula bil mu'minina. Man mata wa taraka malan famaluhu li warasatihi. Shehu Ibrahim ya kawo wannan. Hadisi ne na manzo Allah. Cewa wanda ya rasu ya bar dukiya, to dukiyarsa raba magada. Wa man taraka dainan, wanda ya bar bashi komai nauyinsa, fa alayya dainuhu. Dainin bashin yana kaina. Wato iya wannan ɗabi'a kawai ta isa kaso annabi. Dan mutum yana son mai bashi. Wai baka iya ba kyauta ba da kyauta baka ba mai baka. Wannan hadisi ana bi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne wanda na Abu Hurairah ne, Allah kare da gare shi. Mu kan muna ƙaunar sabon annabi Muhammadu. Allah ya bar mu cikin ƙaunar sabon annabi. Qala manzo Allah ya ce ma min mu'minin, ba wani mumini illa wa ana aulan nasu bihi, ni na fi cancanta da shi.
Ni na fi cancanta da wannan muminin fi duniya wal akhirah, cikin duniya da lahira, in ji manzo Allah. Iqra'u in shi'tum, in kun ga dama ku karanta wannan aya mana, ku koma cikin suratul Ahzab. Kaji manzo Allah ya ce ku karanta.
Na'am.
Ya Rasulullah, muna karantawa. Haji annabi ne ya ce mu dawo mu karanta suratul Ahzab.
Na'am.
Ku karanta in kun so, mun so ya Rasulullahi. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Fa ayyuma mu'minin taraka malan, kowane mumini ne ya bar dukiya, falyarihu asabatuhu, magadansa na dab, wanda koda an raba an gama raban gado akwai ci da asibci ɗin nan, to asiban nan nasa su gaje shi kawai, man kanu, duk inda suke. Fahimta raka dainan, in ya bar bashi kuwa ko tozartattun iyalai, falyatini, to a zo mun, fa ana maulahu, ni ne mafi cancantar lamarinsa, ni ne zan biya, abin yana kaina, in ji manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan ɗabi'a tana daga cikin makarimu akhlaqi Rasulullahi, kuma yadda yake faɗa a hadisi cewa addinu al-mu'amala, wato ɗabi'a ita ce da yawa lamarin manzo Allah za ga kyauta ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani zai zo baya ƙaunar manzo Allah a da, yanzu kamar irin ainihin Safwanu, kamar Safwan, kafin ya game da manzo Allah sai shi maƙiyin manzo Allah ne, amma a ƙarshe da ya game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya bashi, ya bashi, ya bashi, ya bashi, ya ce wallahi da kam na fi kiyayya ga annabi fiye da kowa, amma a yanzu na fi son annabi fiye da kowa, sallallahu alaihi wasallama kenan. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, a cikin kitabu tafsirul Qur'ani. Wannan hadisi ya zo a cikin babun nan na annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, lambar hadisin 4781. Ya zo a cikin lafazi na Imam Muslim an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda gare shi. Kala yake cewa kana, kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza khadaba, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yana huɗuba, ihmarrat aynahu, idanuwansa sukan yi ja, wa ala sautuhu, sautin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga sama, wato yana daga muryarsa sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake yin wa'azi, saboda murya tana da tasiri. Shi yasa ko da a guraren majalisu in kayan sauti bai kiliya ba, bai kyau ba, so da yawa zai ga masu surutu suna rinjaye gurin, in masu surutun ne. Ko da yake mun kafa kan madoka ba masu surutu a zawiya, kuma muna hana masu surutu surutu, hatta masu wuciya muna hana surutu, saboda raja'in su samu ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama, su samu rahamar abin da ake samu in an saurari faɗin Allah ko faɗin manzon Allah. To wa ala sautuhu, sautin manzon Allah sai ya ɗaga sama in yana huɗu ba. Washtadda ghadabuhu, fushin annabi ya tsananta, hatta ka annahu munzir jaishin, kai ka ce mai gargaɗi ne na rundunar yaƙi, wanda zai ce ga sanan sun biyo ta bayan ku, ga maƙiyanku nan ta gaban ku ko ta gabas da ku ko ta yamma da ku. Wato ya ƙulu yana cewa sabbahakum wa masakum, sun kawo muku farmaki da asuba fa ga sunan, ko sun kawo muku farmaki da yammaci ga sunan. Haka yake yin huɗuba. Wa ya ƙulu annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin wato a huɗubarsa, in yana faɗa yana cewa bu'istu ana wasa'atu ka hataini, da ni da tashin alkiyama an aiko ni ne dab da tashin alkiyama, tunda Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqal qamar, an aiko ni tashin alkiyama kaman dan yatsa manuni da na tsakiya, sai ya gwama ‘yan yatsunsa tsakanin manuni da kuma na tsakiya, sai ya nuna ce dab da tashin kiyama aka aiko ni. Wa ya ƙulu annabi cikin huɗubar kuma kaji yana cewa amma ba'du, amma bayan haka, fa inna khairal hadisi kitabullah, haƙiƙa fiyayyen zance littafin Allah, duk wani zance yabi bayan littafin Allah.
Na'am.
Shi sa a irin wannan lokaci ne, musamman a cikin wannan sura, za mu game da karatuttuka masu zurfi. Ko da ka game da wani wanda ya ɗauki wasu hadisai yi wurgi da su ya ƙaryata su, to akwai aya alƙur'ani ana ƙaryata ta kafirci ne kai tsaye. Ka san hadisi ne yake da ƙa'idoji na mustalahu, haza sahihun, haza sahihun li ghairihi, haza hasanun wa haza hasanun li ghairihi, wa haza da'ifun, an gane ai, wa haza mawqufun wa haza mutawatirun. Shi ko alqur'ani kawai in ka ƙaryata wuta da rai sai dai in tuba kai. Saboda haka alqur'ani wannan surar ɗan uwa su biyo mu cikin ta, za su ji yanda take magana, wallahi sai dai imani.
Na'am.
Kuma mutum ta fi ƙarfin ya kore ta, mutum yana korar aya ya zama kafiri. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna khairal hadisi kitabullah, mafi alhairin zance littafin Allah, wa khairal hadi hadi Muhammadin, fiyayyar shari'a shari'ar manzan Allah. Allah ya bar mu cikin shari'ar manzan Allah. Wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura kirkirarru yan katsuro yan katsuro, wa kullu bid'atun balala, duk wata bid'a balala ce. Wannan kullu ba'diyya kenan, domin akwai abubuwan da suke kullu take zuwa ta rage wani abu. Wai wato iskan nan tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha ɗin nan, fa asbahu la tara illa masakinahum, kaga masakinahum baya shiga cikin wajen kullu din. Ko kullu shay'in halikun illa wajahu, ko dukkanin wani abu halakakke ne illa wajahu, sai zatin Allah. Kaga wato an togace wajahu kenan. Kullu man alaiha fan, duk abin da yake duniya fan kararre ne, an kashi da siga tafi ilimadi, amma sai ya ce waya baka wajhu rabbi, kaga an togace kullu kenan ko. Amma ga kullu kulliya, inna Allah ala kulli shay'in qadir, nan ma wala suka ce sha'ahu, duk abin da yaso, an gane yayi. Ko Allahu khaliqu kulli shay'in, kaga wannan kullu kulliya shi, wa huwa bi kulli shay'in wakil, ko alimun ne, ko huwa bi kulli shay'in alim, shi masani ne ga dukkanin komai shi Allah. Kaga wannan kullu kulliya ce, amma waɗancan da muka fara kawowa ba'diyya ce, kai ma ka san ba'diyya ce, an gane ko? Saboda haka yake cewa duk wata bid'a ta zama bata. Shi hadisin Abu Dawud da Tirmidhi ta ma wa kullu dalalatin finnar, a cikin hadisin Abu Dawud da Imam Tirmidhi sallallahu alaihi wasallam. Tun mai kula annabi yana cewa ana aula bi kulli mu'minin, ni na fi cancantar kowane mumini min nafsi fiye da kansa. Man taraka malan, shine abin da hadisin shi da Shehu Ibrahim ya kawo. Shi wannan ya kawo hadisin ne ya fitar mana da hadisin inda yake. Man taraka malan fali ahlihi, wanda ya bar dukiya to ta iyalansa ce. Wa man taraka dainan, wanda ya bar bashi au da an ko tarzatin zuri'a fa ilayya, to ta zo a zo guri na wa alayya zan biya, yana kaina. Wannan hadisi ne na Imam Muslim, wanda Imam Muslim ya kawo shi a cikin sahihin littafinsa Kitabul Jumu'ati, babu takhfifus salati, babu nan na an so mutum limami ya sauƙaƙa mutane sallah, kada ya wahalar da su, kada ya wahalar da su. Da akwai limamai wanda in sun ji daɗin fanka da AC ko ana bazara, musamman limaman juma'a algatu malam, ana bazara mai zafin rana suna kan kwalta, shi kam liman yana ɗan ɗakin nan nasa ga AC ga fanka, sai ta zabga huɗu bai, ta zabga huɗu bai, zai ta zabga sura, ya ruku kamar ba zai dago ba, wasu kuma suna rana. To annabi ya ce a ba daidai kake ba, ka takaita, saboda akwai mabukaci a bayan ka, akwai wanda yake rana, akwai mara lafiya, akwai tsoho. Da annabi ya lissafa wannan saboda shi rahmatun ne lil alamina. Wannan babi shi ma Muslim a cikin takhafifus salati, sauƙaƙa sallah, wal khutbatu da sauƙaƙa huɗuba. Hadisi a cikin Sahih Muslim hadisin 1435 ne. Kaji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Wa azwajuhu, matayen manzan Allah kuma fa, to an zo gurin ummahatuhum, iyayen kowane mumini ne. Duk mutumin da kaji ya zagi matar manzan Allah to ya fita daga imani. Eh, sai dai da gidan Islamu, daga nan ya zama fasiku fasiku, daga nan ba sa ba in tura ce tura zai fada inda ya fito. Wato daman shi lamarin, wato ga boda can ta kafirci, idan ka tsallako sai ka zo ƙasar musulunci, idan ka daɗa matsawa sai ka shiga ƙasar imani, idan ka daɗa matsawa gaba sai ka shiga ƙasar ihsani. To idan kana cikin ihsani kaga kana kololuwa, ko tura ta yi tura dai asarar da za ka yi ba yawa. Wataƙila da an gazo ka an gazo an gazo sai ka faɗo baya, ka dawo mumini kenan, ko ba haka ba? In tura te tura te tura duk tsiya dai ka faɗo gidan Islamu. To kada ka tsaya a iya Islamu, malam, yi ƙoƙari ka tafi gidan imani ko ihsani. Amma idan mutum ba mumini ba ne, musulmi ne zalla kawai, bai samu promotion ɗin da za a yi masa a kai shi gidan imanu ba fa, to fan duka ya duka fa, yana ja baya daga gidan musulunci sai ina? Sai kafirci. To saboda haka duk wanda zai buɗe baki ya zagi matan manzan Allah, kaga ba mumini ba ne, ya fitar da kansa daga cikin muminai. An gane? Yana ina? Yana gidan Islamu. To in duka ya duka fa zai tafi can, Allah ya kare mu. To matan manzan Allah iyayen kona mumini ne. Fi hurmati nikahin, da cikin haramcin auren su alaihim ga muminai. Ba wani mutum da zai auri matar manzan Allah, babu. Shi yasa ba su yi ta kawa ba, saboda manzan Allah ba mutuwa yayi ba, intiqali yayi min darin ila darin.
Saboda haka ba su yi ta kaba ba, ba aure su ba. Kamar yadda za mu samu a nan gaba, wa ma kana lakum an tuzu rasulullahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna dhalikum kana inda Allahi aziman. Yace wannan fa magana babba ce. Wani sahabi ne da ya zo aka zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi walima a ainihin auren nan na Sayyida Zainabu. Shi wannan sahabi Allah dai masa rahama. Za mu samu a zuciyariya, a zuciyariya in annabi ya bar duniya zai aure Sayyida Aisha. Allah ya saukar da aya saboda Allah ya ga zuciyar, ya san abin da ke cikin zuci. Yayi Allah yayi fada, yayi fada. Sahabun nan sunansu Talhatu bin Ubaidillah At-Taimi, amma ba Talhatu daga cikin al-asharul mubashiruna bil janna ba. Shehu Ibrahim yayi mana dalla dalla, ba daga ba ɗaya ba wanda yake cikin ɗaya mutane 10 nan ba. Shi ma dai daga ƙarshe sai da ya tuba, sai da ya je Makka sau 10 a ƙasa, yayi jihadi sau 10, yayi ba da hidindimu saboda a zuciyar abun. Can a zuciyar yana son matar annabi.
La ilaha.
To dan Allah dan annabi ya wanda suke lafaza mummunan lafazi su danganta manzon Allah. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Wannan aya ita ce muke karanta, aya ta shida ce dan uwa a cikin suratul Ahzab. A karanta suratul Ahzab ko ba a karanta ba? Ai a karanta. Kazalika azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam, haka mata yan manzo Allah, ummahatul lil ummati jami'an, sune ummahatul mu'minina. Shehu Ibrahim ya ce ai iyaye ne ga al'umman manzon Allah gaba ɗaya. Kullu zawjatin lin nabi sallallahu alaihi wasallama ummin lil mu'minin. Duk wata mace ta manzon Allah uwa ce ga mu'mini. Dama mu iyayenmu ne aiko? Eh, saboda haka aka fahimci cewar ba mai zagin uwarsa sai dan shege. Ba mai zagin uwarsa sai dan shege. In ka ce dan shege ba ana nufi wanda aka haifa da zina ba, mu a Hausa aka ce shege wato zagi ne, ba lallai sai wanda ya zamana an haife shi da zina ba. Amma lallai wanda ya fitar da kansa daga gidan annabi ya zagi matar annabi ko ya cutar da ita, to ai wannan bai haifu ba. Ai bai haifu ba.
Huwa.
To Allah ya kare mu. Kuma matasa sai a hankali. Ma hadarin ya fi kasancewa ga matasa don su ake ruɗa. Matashi ake ruɗa kuma auna masa abu da hankali. Allah ya kare mu. Fa ala haza Shehu Ibrahim ya ce to akan haka ne fa hurimar tazwiji aka haramta yin aure bi zaujatin nabi sallallahu alaihi wasallama da matayen annabi. Wa laysa almuslimuna auladan lirrasul sallallahu alaihi wasallama. To ga wani abu kuma shari'a sabanin hankali kuma ta sake zuwa. Ayan ce dole a ce da mijin iya baba ko? Baba shi aka yi faɗa ba? Dole a ce da mijin iya baba. To ai matar annabi iyarka ce, to amma annabi kuma ba babanka ba ne. Ka ji wani karatu kuma. Ba kai saka ce annabi babanka ba. Annabi ba babanka ba ne, amma kuma matar annabi babanka ce. Hikimomi ne da yawa a ciki. Na farko haramun ne ka aure su. Shi ko annabi idan ya zama babanka, tunda ya zama babanka, idan annabi ya zama baban muminai, to kaga kenan ashe tunda ya zama baban muminan duniya, ina ce Sayyidina Ali yana cikin muminai. Shine ma na farko a cikin samari, ko ba haka ba? Idan annabi ya zama babansa, to ai Fadima ta zama shaƙiƙiyarsa, kaga aure ya haramta. Kaga ba dama aure yar annabi, ko ba haka ba? Inda babansu ɗaya. Ko ka taɓa ganin mutum ya auri shaƙiƙiyarsa ko li'abiyarsa? Ana yin auren shaƙiƙiya ko li'abiya? To kaga ana aka ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Ina fata za a fahimci wannan hikimar ta Alqur'ani. Annabi ba baban kowa ba ne daga cikin manyan sahabbai, domin da haka da ba ba ne sai na Usmanu ba zai auri sai da Ruqayya ba, in ta yi Fati a bashi sai da Ummu Kulsum. Saboda mai in ya haka za a ce ai ya auri yar uwarsa, kuma ba a auren yan uwa na dangi a cikin kai yar uwa ko ta raba'a ce a cikin addinin musulunci ba a aurenta. Mecece yar uwar raba'a? Yaro a lokacin da yake shan nono ya sha nonon wata mace, kuma wannan matan ko ba musulma bace, wannan matar ko ba musulma bace, in dai yaro ya sha nononta a lokacin da nono ne abincinsa. An gane wannan karatu? To sai to ƴaƴan wannan matar da wanda suka sha kafin shi da wanda za su sha bayan shi da wanda za a haifa a wani guri su sha wannan nonon ko ba ƴaƴanta ba ne, duk haramun ne ga wannan yaro da ya sha nonon wannan mata. Ƴan uwa na raba'a kenan. An gane? Da za a sami ya da kanwa, ya ta haifi yaro, kanwa ta haifi yarinya, yaron nan sai ya sha nonon kanwar babarsa. Ran nan yaran suka girma, ko kuma daga baya ma aka haifi waccan kanwar baba ta haifi ya, sai aka zo za a yi aure, duk da ɗaurin aure sai aka gano Ai wannan yaron wata rana a gidan ɗaurin aure ko a gidan biki ko a gidan wani taro ya sha nonon wannan yayar uwar tasa, to kuma ga aure ya kusa da shi da yar uwarsa, yar kanwarsa, yar kanwar uwarsa, sai a ce ai ya sha nonon wannan uwar yarinya, shikenan aure ya lalace babu, saboda raba'a. Ina fata fahimci wannan. To saboda haka to ballantana wancan, shi yasa za ga Sayyidina Aliyu ya auri Sayyida Fadima, saboda dama an ce annabi ba babansa ba ne. Sayyidina Usmanu ya auri Sayyida Ruqayya, daga baya ya auri Sayyida Ummu Kulsum bayan wafatin wancan, saboda mai annabi ba babansa ba ne in ji Alqur'ani. Ɗaya ɓangaren da annabi baban mutane ne, to ai da manzo Allah bai auri Sayyida Hafsa ba, tunda ai ba zai auri ƴar ɗansa ba. Da annabi ba zai auri Sayyida Hafsa ba, ba zai auri Sayyida Aisha ba, an gane? Ba zai auri kowace mace ba, saboda kowace mace ai ƴar wani mutum ce, an gane ai. To kaga a nan annabi ba baban kowa ba ne sallallahu alaihi wasallam. To shine hikimar wannan aya, saboda alqur'ani baligi ne, mu'jiza ce. Alqur'ani babu tufka da warwara a cikin sa, babu tufka da warwara a cikin lamarin alqur'ani. Kuma wala Allah wani zai ce na taba jin waƙar Ashek almarhum Shehu Ma Nasiru Kabara, akwai wata kasida tasa da yake cewa ya Rasulallahi khudh bi yadi wa tadarakani wa anta abi, ya Rasulallahi khudh bi yadi wa tadarakani wa anta abi. Cewa ya Rasulallah, ya manzo Allah, khudh bi yadi, kai riko da hannuna, wa tadarakani, ka riskar da ni, wa anta abi, kai babana ne. To ya karatun yake? Shehu Ma Nasir Kabara ba yana nufin manzan Allah babansa ba ne dan kauce wani, a'a, ruhiya wannan yake faɗa. A ruhi manzan Allah baban kowa ne. Shehu Ibrahim ya faɗi irin wannan? Eh. Shehu Ibrahim ya faɗi irin wannan. Fala ba uturran lil amini banunu. Shehu Ibrahim ya faɗi irin wannan. Ko ba haka ba? Saboda mu al'adar mu girmama kowa. Kowa ka girmama shi ma. Saboda haka Shehu Ibrahim ya ce fala ba uturran lil aminu banunu. Duk iyaye gaba ɗayansu tun daga Annabi Adamu har ƙarshe ƴaƴan manzan Allah ne. To kaga har kai hanni. To amma ƴaƴa wanne? Ƴaƴa na ruhi. Ƴaƴa na ruhi kowa daga jikin annabi ya zo. An gane? Yawwa, ka karatun ya fito. Amma ƴaƴa kam na tsatso, ƴaƴan annabi guda uku ne. Ƴaƴan tsatso, ƴaƴan annabi maza guda uku ne. Alqasim, Abdullahi, Ibrahim al-Mu'azzam. Waɗannan su ne. An gane? Shi Abdullahi shi ake masa kinaya da Tayyib. Shi Abdullahi shi ake masa kinaya da At-Tahir. Yawwa. Ina fata ayan nan wa azwaju ummahatum ta fito fili ko? Da nan gaba ta ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi khataman nabiyyin. Mu ci gaba cikin tafsirin Maulana Shaykhul Islam. Allah ya saka shi barayin da alheri. Kullu zawjatin lin nabi sallallahu alaihi wasallama Ummul lil mu'minin. فعلى هذا حرم التزويج بزوجات النبي صلى الله عليه وسلم، وليس المسلمون أولادا للرسول صلى الله عليه وسلم. من ينا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. Kaga nan in aka zo wannan abin ya sabawa hankali, ko ba haka ba? Shi yasa muka ce lamarin annabi ba fa da hankali yake auna shi ba. Inda hankali ne, tunda matan annabi iyaye ne gare mu, to annabi ma babanmu ne. To ba haka kuma abin yake ba. An gane? Eh, Allah ya bar mu cikin ƙaunar annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shaykhul Islam ya ce azwajuhu ummahatuna, mata manzo Allah iyayenmu ne, shi yasa ake kiransu ummahatul mu'minin. Wa huwa laysa abana, gashi ba babanmu bale, anna azwajahu, domin mata manzo Allah lamma kunna ummahatina, da suka kasance iyayenmu, hurima alaina ne kawo hunna, auren su ya haram aka, wato ya haramta gare mu. Walau kunna auladan nabi sallallahu alaihi wasallama, da mun kasance mu yayan annabi ne, la haruma alaihi tazwiju min al ummati, da ba zai auri kowace mace ba. Da duk sai da Aisha sun zama ƴaƴan sai na Abubakar, kaga sun zama ƴaƴan ƴaƴansa kenan. Eh, to shine abin da Shaykhul Islam yake fito mana da kitse daga wuta. Eh, yana fito mana da kitse daga wuta. Sai ina ya ce al insanu la yatazawwaju ibnatahu, ai mutum ba zai auri yarsa ba. To kuma ai yar ɗanka yarka ce ai, tunda a cikin gadon an zo akwai ya, akwai yar ɗa, akwai yar uwa shaqiqiya li abiya li ummiya, akwai mata, akwai maulatin nemata, akwai uwa, akwai uwar uwa, akwai uwar uba. Eh, ya yar ɗa, eh.
Yar uwa shaqiqiya, li abiya, li ummiya, uwa, uwar uwa, mata, sai maulatun ni'ima, kamar yadda masu rabon gado suke kawo lissafi. Al-insanu la ba zai aure. Hazihi hiya al-hikmatu. Shehu Ibrahim ya ce wannan fa ita ce hikima fi ƙauna azwajihi ummahatina huwa laysa abana. Ga matansa sun zama iyayenmu amma shi ba babanmu ba. Kai, wannan karatu da ban mamaki yake, da ban sha'awa yake. Akwai hikima cikin lamarin Allah. Annabi babanmu amma matayansu, annabi ba babanmu ba amma matayansa iyayenmu. Matayan annabi iyayenmu amma shi ba babanmu ba ne. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa ulul arhami, to za a shiga cikin, tunda maganar Zaidu yanzu ya zama ba dan manzon Allah ba. To kuma akwai kuma kadiyar da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo Madina sai ya hada yan uwantaka, sai ya kirawo muhajiri dan Makka, sai ya kirawo dan Madina ya ce na hada ku yan uwantaka. Wannan yan uwantakar sai ta dore, ko mutum ya mutu sai wancan dan Makka ya gaji dan Madina, to ita ma za a hana ta. Yawwa, da maganar Zaidu da maganar yan uwantaka na yan uwantakar muhajir, al-muhajir wal ansar ko al-muhajiruna wal ansari, to wannan ita ma an yi nusukarta. Sai Allah ya ce wa ulul arhami. Yanzu magana gado in an zo sai ma'abota zumunta. Daman dai dalilan da yake kawo gado abubuwa ne guda uku, shine nunun, wato nikahun, nasabun, wala'un, ko dai aure ko nasaba ko kuma wala, jibinta, bararren bawa. An gane ai. In an zo za a zo malamai suna ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li abbi, ɗan uwa li ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li abbi, ammi shaƙiƙi, ammi li abbi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi li abbi, miji, maulan ni'ima. Haka dai zaka ji an lissafo waɗannan mutane guda 15. In an koma gurin malaman zaure wanda za su zuba ma yashi, ba wai dan su yi ma duba ba, dan su yi ma dalla dalla, eh, sai gaya maka wato yanda tsarin magadan yake. In an koma gurin sa duk za a ji haka. Shine wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd. Su dai ma'abota dangi su ne suka fi cancanta ga dukiyar dangi fi kitabillah, a fa cikin littafin Allah, minal mu'minina wal muhajirina, ka gani, daga muminai da kuma muhajirai, wato ansaru da muhajirai kenan. Al irsul lazi kana yaqa'u bi tabanni, yanzu dai gadan da ake da tabanni da manzo Allah ya tabanni da Zaidu, mansukun, an shafe shi. Al insanu idza mata yarisuhu ulu arhamihi, idan mutum ya mutu to na kusa da shi za su gaje shi. Kaman akwai wanda yake gadan da wato za a ci da farilla, wani ya ci da asuci, kamar yadda muka yi magana a baya. Shi dai gadon da baya faɗuwa gaba ɗaya a ce an kori mutum, ba a kora ɗa, ba a kora uba, ba a kora ya, ba a korar ainihin mace, ba a korar miji, ba a korar wato uwa uba ba za a kore su ba, miji mata ba da za a kore su, eh, ɗa ko ya ba a kore su, mutum shida ne, ba yadda za a su rasa gado, ba yadda za a yi waɗannan mutane shidan su rasa gado. In kaga sun rasa gado akwai dalili, ko dai shakkun wato ishlaka rizqun ɗin nan, abubuwa guda bakwai ne za su hana su gado. Wannan sai ka koma malam gurin baki ko mun zo karatun baki, abubuwa guda bakwai ne ishlaka rizqun. Akwai adamu istihlal, rashin kukan jariri, yaro an haifo shi bai kuka ba ko wato ainun kenan. Sai shakkun inda sabaqil mauti, da uwa da uba ko ɗa da uwa an rasa wanda ya riga mutuwa, gobara ta ƙone su ko sun faɗa a ruwa ko mota ta haɗari an rasa waye riga mutuwa, shakkun inda sabaqil mauti kenan ko kwanto waye riga wani mutuwa, to kaga ba za ga ko gini ya faɗo wa miji da mata ga yaya, kaga ba a gane wanda ya riga rasuwa ba, to nan kaga ba za a ce za su gado ba, shine ba za a ce waye zai gaji wani ba, tunda ba a san wanda ya riga ba, saboda gado dole sai an samu wanda ya mutun ya riga wanda zai gada, shine kaga shakkun ya shigo. Shine sai li'ani, mutumin da matarsa ce ciki ya zo ce ba ɗansa ba ne, aka je aka yi rantsuwan nan rantsuwa huɗu, ta biyar ya ce Allah ya tsine masa albarka dan in kaza ne, ita ma ta yi rantsuwa, to nan kaga ba zai gaji mahaifin ba, mahaifin ba zai gaje shi ba, amma fa shi ba zai gaji uwarsa, shi dan shege, ai uwarsa ce, kai ka zai ko shi wancan dan ya tsartuwa ne ya yi tafiyarsa, shi sai abu ya shiga rububi, kaga li'ani kenan. Sai ishilaka, sai kufrun. Kaga waɗancan guda shirin da aka faɗa, idan ɗaya kafiri ne a ciki, kafiri baya gawa da musulmi, musulmi zai gaji kafiri ba. Kaga kenan su kansu guda shidan waɗannan abubuwa guda bakwai sun hana su gado kuma. An gane? Su waɗannan guda shida, uwa, uba, eh, ɗa, ya, mata, miji, waɗannan guda shida ba a hana su gado ta juyi, sai dai ɗaya daga cikin abubuwan nan guda bakwai.
Akwai kufurun a ciki, kafirci yana ciki. Sai rikun, bawa. Bawa ba zai gaji ubangidansa ba, an gane, domin shi ma dukiya ce. An gane yayi? Yawwa, shi ma dukiya ce. In ka ga bawa ya mutu, ubangidansa ya dabi dukiyar, a daman da shi da dukiyar din nasa ne tun ma yana da rai. Shine wato rikun kenan. Sai dan zina, dan zina, zayyun kenan, dan zina ba fa li'ani ba. Wancan li'ani kam daman korewa aka yi a kotu. Wannan ko dan zina, dan mutum ya yi je ya yi zina, wani ɗansa can ko ya yi kama da shi, tsawon su ɗaya, faran su ɗaya, kunnan su iri ɗaya, ba gado a tsakanin su. Eh, dan zina kenan. Eh, sai katalun lissababil irsi, sai kisa. Wani dattijo ne ya tara miliyoniyan kuɗi ya kici, kawai wani ɗansa ya sayo bindiga saboda ya kakara uban ya mutu, kawai zai ɗirka ubansa harsashi. To aka gano ɗan ne ya kashe shi, ko mace ce ta zuba mijinta shinkafa ɓera saboda ta ci tumunin ta kaba, ita kaɗai ce waye, aka gano ce ta kisan. To ba za shi wanda ya kashe mamaci dan ya gado, to ya hana, ya kori kansa, ya kori kansa, shine katilun kenan. To waɗannan abubuwa guda bakwai, in an koma karatunmu na fiqhu a baya duk mun yi su. Ai an yi su amma da ce su tuntuni. Yawa, a nan ai ya zama kamar kowa ma iya yi, kowa ma iya. Eh, wani ya ce a'a, ya za ka ce a'a, ka iya mana. To ulul arhami kenan. Ba'abuhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin. Shine al-irsu, mun da cikin littafin tafsirin Sheikh Ibrahim. Al-irsu allazi kana yaqau bi tabanni mansukhan, al-insanu idza mata yarisu ulu arhamihi. Kana nabi sallallahu alaihi wasallam aka bainal muhajirin wal ansar. Farkon zuwa Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada wantaka tsakanin mutanen Makka da Madina. Wa kullu wahidin yarisu akhahu, kowane ɗaya yana gadon dan uwansa idza mata, in ya rasu. Bi hadhihi al mu'akhat, da wannan wato mu'akhat, wato yan uwantaka. Wani shikar aidan, sai aka shafe nan ma kuma an shafe tabanni, an shafe gadon da aka hada na yan uwantaka. Bi ayatul Anfal, cikin suratul Anfal Allah ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillahi inna Allah bi kulli shay'in alim. Wannan aya ce soke ta cikin suratul Anfal. Sai Allah ya ce to waɗannan wanda aka hana tabanni, an gane ko? Ko kuma wanda aka hana ƴan uwantaka a Madina tsakanin muhajiri da ansar, shi ce illa an taf'alu ma'rufan ila awliyaikum. Ka gane yayi? Sai dai in wani abu kai na ihsani, na kyautatawa ga wancan da dan uwanka ne a mu'akati na Rasulullahi a Madina, tunda yanzu ma abin ya tafi. Misali tabannin ma yanzu ai babu, misali ba a yi, an gane? To amma sai ya zamana da dan uwanka ne na ukuwa, to amma yanzu an hana. Amma idan ya zamana zaka taimaka masa ne kawai dan kyauta ko kai wata wasiya gare shi, to babu laifi. Yanzu dan kai cewar in ka rasu ya zamana wani a bashi kaza a dukiya, to idan ka mutu sai a zo a duba wannan wanda kace in ka mutu a bashi kaza yana daga cikin magada ko babu ya daga cikin magada. In yana daga cikin magada, babu wasiya. Ya kamata masu rabon gado su gane wannan. Idan wane ya ce in na mutu a ba wane dubu kaza, ko a ba wane gona ta guri kaza, ko gida na guri kaza, ko kamfani na guri kaza, in na mutu na wane ne. Sai aka zo aka duba bayan mai wannan wasiyar ya bar duniya, sai aka gano cewa yo ai wanda aka ce a ba din dama yana daga cikin magada, ce ta tashi, zo dai a raba, ka ɗauki naka raban daga Allah. Amma wancan kyautar ta tashi, ba a la wasiyata liwaris, ba a yin wasiya ga magaji. Je ne min ba'd wasiyatin tusuna biha audayin alaka ji yusukum Allah tana gaya mana wannan cikin suratul nisa'i ko? Eh, to lokaci ya ja dai, gashi kuma mun dan tsawaita, amma dai ayar so muke mu karkare ta a yau insha Allah. Shine illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai idan kun yi wani wato ma'arufi. Yanzu idan mutum zai mutu ya ce idan na mutu dan yan nan tawa a bashi gona ta ta ɓangare kaza, ko kamfani na ɓangare kaza, ko motar nan na dan yata ne, na ba dan yata kaza. To in ya mutu sai a ba dan yar, saboda dama dan ya baya gado. Dan ya baya gado kamar yadda uban uwa baya gado, amma uwar uwa tana gado, amma uban uwa baya gado. Kaga hankali ya ba zai da wannan ba. La ilaha illallah. Muna gaya matasa ne a daina auna musu addini fa da hankali. Mutum ne ya mutu, wani yaro ne ya mutu, daman tuntunin uwarsa ta mutu, ubansa ya mutu, to amma ga kakanninsa guda biyu, uban uwarsa da uwar uwarsa. Ba wanda ya bari yaron nan a duniya daga uban uwarsa sai uwar uwarsa. To da ya mutu, to wa zai gado? Uwar uwarsa za ta gado, amma uban uwarsa ya kama gabansa. Uban uwa baya gado kamar yadda ɗan ya baya gado. Eh, na gaya ma wannan.
Uwar uwa tana gado da uwar uba. Uwar uwa take gado, ita ake fara kawa, sannan uwar uba. An gane? Ko an ji? To kaji. An tafa'alu illa an tafa'alu ila awliyaikum ma'rufa bi wasiyatin, da wasiya fajaizun. To wannan tunda wasiya ce ta halatta. An gane yayi. Kana zalika, wannan sokewar da aka yi fil kitabi masdura, abun rubutawa ne tintini tun a cikin Lauhul Mahfuz. Wannan ita ce aya ɗaya da muka karanta a yau. Aya ta 6, in Allah ya kawo gobe za a zauna, saboda muna cikin hidindimu haka, in za a zauna sai mu tashi kan aya ta 7. Waɗannan surori kamar yadda muka faɗa za mu dinga zaƙulo su sura bayan sura, irin surorin nan da suka kawo kima sosai a fili ta sayyidul wujud. Mutum komai makantarsa in ya ji yanzu auren sayyida Zainab binti Jahsh kawai, inda hadisi ne na faɗa da na soke shi. Auren sayyida Zainab binti Jahsh a ce kurin mace mijinta su rabu da mijinta shikenan, tana gama idda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ɗakin ta ya zauna, ta ce ya labari, an ɗaura mana aure da ke a sama. Na tabbatar da hadisi ne da tuni fitinannin zamanin nan sun daga hadisin ce wannan hadisin ma maudu'i ne, ba ma wani da ifi ba, sai sun jefe shi da maudu'i ne. To amma faɗin Allah ne, mutum yana rara gefe akan wannan zai zama kafiri. Allah ya kare mu. Yan uwa, daga dai wannan zawiya ta Unguwar Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa, masu sauraron mu yanzu kai tsaye a iya taɓa mu akan a lambar nan ta 07036232721, abinda ka ji ba gane ba, musamman masalar can ta gado da muka dan shafa kanta a yau, dan masala ce wadda sai manyan bajiman malamai ne suke magana a kanta, irin su Shehu Malam Abdullahi Uwaisu da ire-irensu. Allah ya kara musu lafiya da tsawon kwana, dan alfarman manzo Allah. Shehu Malam Abdullahi Uwaisu limanci kam Allah ya kara masa tsawon kwana, mutafannini ne mai tsoron Allah ta ƙi, Allah ya ba mu ita su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.